Juma'a, Shugabar Hong Kong Carrie Lam ta sanar cewa za a jinkirta zaɓen 'yan majalisa da aka shirya gudanarwa a watan Satumba tsawon shekara guda. A wani mataki na kare dillalan labarai masu zaman kansu, gwamnatin Australiya za ta tursasawa manyan kamfanonin fasahar zamani na asalin Amurka Facebook da Google biyan kafafen yaɗa labaran ƙasar. A Vietnam, mutum na farko ya mutu a sanadiyyar coronavirus, yayin da ƙasar ta kasance daga cikin ƙasashen duniya da suka yi nasarar taƙaita yaɗuwar annobar. A jiya Alhamis, Shugaba Rodrigo Duterte ya faɗa wa talakawa su yi amfani da fetur a matsayin maganin rigakafi, yayin da ƙasar take samun hauhawar sabbin kamuwa da cutar coronavirus. A wata yarjejeniya tsakanin gwamnan Oregon da gwamnatin Trump, ya ɗora wa 'yan sandan Oregon alhakin kula da wata kotu da ke Portland